Wannan ita ce Fatima Nayo, wato Kyautar Dillaliya a cikin shirin Daɗin Kowa, wadda ta gamu da hatsari a kwanakin baya, kuma a yayin hatsarin ne ta gamu da munanan raunuka. A yayin hatsarin kuma ta rasa wayarta. Wayarta ta kuma wanda a yanzu ta fito take cewa ta yafe wa wanda ya sace wannan wayar. Kun san saboda me? Saboda ya dawo mata da layukanta da kuma wannan karamar wayar da take hannunta da take nunawa. Don haka ita tana cewa ta yafe wa wannan ɓarawon, Allah ya shirye shi, tunda dai layukanta sun dawo, ita ma kuma wannan wayar ai babba ce a hannunta.
Assalamu alaikum jama'a. Ba kowanne ɓarawo ya kamata a dinga kashewa ba. Kun gane ko? Kun san dalili na shine sannan ne hatsari, ai ba san da kaina yake ba gaba da Allah ɗauke min tunani na da hankali na ko. To wani da na yada waya ta Redmi 14C da kirna saye ta, da ya tsinci wayar sai ya yi ga an rubuta Dr. Husna a wutata, sai ya kira 'yata wai ta bada kuɗin magani, kuɗin sallama a asibiti. Kuma fa ƙarya yake, bai san me ke damuna ba lokacin. Sai ta ce ita ba ta bada kuɗin magani har sai ta ji muryata. To bayan an yi kwana ɗaya, kwana biyu, wannan wayar sai aka ɗauki wancan layukan na guda biyu, sai aka saka ƙaramar wayan nan, sai aka kai ta caji. In ji mai caji yake gaya mu shi caji aka kawo mishi wannan waya karama ta wani Redmi ce, wannan kuma kan ga Itel ce karama. Sai mai wannan caji ya ce ai ya ga rubuta masa cikin Kyautar Laliya da aka yi shi fans ina ne, bari wayar tawa zai ɗoro ta a saman mota a kawo mun, saboda haka shi fans ina ne. To shine nake godewa baran da ya sace wayata, ya ɗau layuka na ya ɗora ma kan wannan, kuma ya bani wannan, kuma wannan wafa ɓarawo ne ya bani ta ba, ya ɗauke min layuka na, kuma layi na ya dawo min da shi da nombobin kan layi, komai da komai ya da haka. Da Allah kuma ba za a kashe ba wannan barawo, Allah ya mai albarka, dan Allah ku taya shi albarka, kada wanda ya tsine mai albarka. Wannan waya dai ba rabona bace ba, kuma hatsari dai yayi kyau, yayi ma'ana, yayi riba. Saboda haka da Allah wannan waya barawo ne ya bani ita, ya ɗauke min tare da 14, ni na yafe mai har abada. Kada Allah ya mana hisabi da shi har abada, har Allah ya wallahi na yafe mai, na yafe wa barawon da ya sata min watan da mun da layi na, kuma an da mun da wata, kuma ni suwafin ba. To na gode wa Allah, wannan abun a godewa ne, wannan jaraba ce daga Allah, bayan da ba zai jaraba ka ba, kuma Allah ya ce daman dole sai ya jaraba mumini, wanda Allah ya jaraba mumini ne. Ni mumina ce cikakke, alhamdulillah, ba magana fariya ba kyau kai fariya da kakka, amma ni dai na gode wa Allah tunda dai waya layi na ya dawo, waya ta kuma ta dawo. Kun ganta Redmi ta tafi kuma Itel ta da yanzu da siya zan sai na siya ta kusan 19,000 ko kusan 20,000. To kun ga waya ta dawo, wannan bara jinjina mai.
Shin idan ku ne irin wannan lamari ya faru da ku, aka ce kun gamu da irin wannan hatsari da munanan raunukan da har aka yi muku ɗinki a ko'ina a jiki, kuma a ce wani ya ɗauke muku waya, za ku iya irin wannan abin da Kyautar Dillaliya ta yi ko na cewa ta yafe? Ku bayyana mana a sashen tsokaci.
Assalamu alaikum jama'a, ni ce fa Fatina Fulani asali. Kun ga yadda na zama mukhalafatu ku da saba harka manni. To addu'a dai dan abun bai fi ƙarfin kowa ba, Allah ne ke kaddara. Na je gidan dan uwana ne Dr. Abdul Wafa. Za mu yi maganar tafiya aikin hajji, yana son komawa can da zama gaba da ke ta aka haife mu duk bari mu zo mu magana. Allah kuma bai a hanya ba sai ne hatsari nake kiran shi a waya. Kun ga hannuna ɗin nan, wallahi ga muku duk ɗinki, kun ga ɗinki na fuska ta zama wal mukhalafatu ko kun gani. Sannan kuma har ga Allah an sace min wayata. Amma akwai wani da na sa nake kiran dan uwan nawa, to a wannan wayar sai aka yi sa dan Bayero ne ya fara kira na, yake babba mutane ba yake cewa ai gashi gashi. Kai na fa gode, na fa sha addu'a, sai yanzu ma na san ana so na. Kun gani ko? Kan ba ta kame ba ko yanzu kame ko zai zo ni ko sallau, gaskiya ba su zo ni ba. Na canza halitta gaba ɗaya. Kun gani hannun yanda ka sanya kare. Na gode da addu'o'in ki, gaskiya na ji daɗin addu'a, sai na ji ana so na sosai da su. To wannan abin da ya fi ƙarfin kowa ba, Ubangiji Allah ya sa mu dace. Kun ga mun ran kwalkwabo. Allah sarki rayuwa, ko baya wuce kaddararsa. Na gode ina ta Baba Barharazi ta canza. Eh ban ba kama ko yaya. A yanzu yaya ban ba kama kaka hanci na ne na zama kai. Allah mun gode ma, shi da ina da kyau nake raina kyau kaga ba. Hanci ya shanye do ya shanye wallahi garin ziyara. To ya za Allah ba da lafiya, Allah sa kafara. Wai ka san me?